Reading practice yana da matuƙar muhimmanci idan kana so ka koyi karatun Turanci cikin sauri, shi yasa muka kawo wa'innan videos ɗin. So za mu mai da hankali ne wajen karanta labari ko kuma karatu kawai da Turanci. Za mu dinga karantawa muna fassarawa, zai taimaka. Bayan ka ga bidiyon nan, ka daure, ka daure, ka yi ƙoƙari kai ma ka karanta shi, ka iya karanta shi a bakinka, zai taimake ka domin ka haɓaka Turancinka. Idan kana yawan bin wa'innan videos ɗin, insha Allahu za ka ga ya zo maka cikin sauƙi wajen karatun Turanci. Saboda words ɗin da za mu koya a nan abu ne wanda za mu bi su ɗaya bayan ɗaya ana fassara su da Hausa kana ji. Saboda haka za mu yi magana ne akan wani labari kaɗan akan traveling. Traveling is one of the best way to learn and enjoy life. Wato na nufin tafiya na ɗaya daga cikin hanyoyi da suka fi kyau don koyo da jin daɗin rayuwa. Bari mu maimaita. Traveling is one of the best way to learn and enjoy life. Tafiya na ɗaya daga cikin hanyoyi da suka fi kyau don koyo da jin daɗin rayuwa. When we travel, idan muka yi tafiya, we go to new places and see new things. Bari mu maimaita, we go to new places and see new things. Wato idan muka tafiya muna zuwa wurare sababbi kuma muna ganin sabbin abubuwa. Muna zuwa wuri sababbi kuma muna ganin sabbin abubuwa. Sai na sake cewa we can visit beaches, mountains, big cities and quiet villages. We can visit beaches, mountains, big cities and quiet villages. Wato ina nufin muna zuwa ziyartar ainihin, za mu iya ziyartar ainihin bakin teku, shine beaches, sorry, ziyartar ainihin gaɓar teku, duwatsu, manyan birane ko kuma ƙananan ƙauyuka masu natsuwa ko kuma wanda suke shiru. Abin da nake nufi kenan, we can visit beaches, za mu iya zuwa ainihin gaɓar teku, mountains, duwatsu, big cities, manyan birane, or quiet villages, ko kuma ainihin ƙauyuka masu natsuwa ko kuma ƙananan ƙauyuka masu shiru wanda za ka ji daɗin ka zauna domin ka samu nature. Wannan shine kawai ka iya karanta wannan, kai ma ka san fassarar shi, ka san me just za mu dinga kawo bidiyo na time to time. Sabida haka sai mu haɗu a wannan bidiyo na gaba. Ni naku Idris. Thank you very much.